Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Hawaye akan ruwa, kashi na 11. Salma da lokacin tana a bayan labule ta ce, lalle abin mamaki baya karewa a gidan nan. Please, idan an girma a koyi ayyuka irin na waɗanda suka girma. Ai ka daraja aure. Da mamaki ya ce, aure kuma? Timur take fuska ta ce, ka fice min daga ɗaki. Gani ta ya nufo inda take, da sauri ta baya. Ya wani shege murmushi ya ce, kika ce baki da kunya. Ashe duk bige ce. Ranar kin sa kafin na ɗaga hannu Ummi ta wanke ki da mari. Da marin da zan yi miki sai ya gigita miki kai. Ta taɓi baki ta ce, da kuranin kayi nadama. Ita za ta ɗora hannu a jikina ta zauna lafiya, amma kai kayi kaɗan kayi tsururu. Za ka fita ko kuma sai na yi maka ihu? Ya girgiza kai kawai ya juya ya fita. Sai a lokacin ta fito daga bayan labulan tana mita ita ɗaya. Ta murza wa ɗakin mukulli sannan ta koma ciki ta fara shiri. Ta kusa da dogon gashin kanta wanda ya sako har gadon bayanta. Mai kawai ta shafa ta goge fuskarta da foda, ta shafa kwalli, ta shirya cikin doguwar riga bubu, ta zura hijabi daidai gwiwa, ta fita. A matakalar bene suka haɗu, ta kalli gefe tana buta shi bayanta da kallo. A harabar gidan ta tarar da Ummi tare da ‘yan biyu. Wata yarinya tana musu ƙunshi, ta ja kujera ta zauna. Fatima ta ce, sai Salma, mun shiga ɗazu muka tara kina bacci. Salma ta ce, haka ne, ban jima da tashi ba. Ummi ta dube ta da kulawa ta ce, da fatan kin yi karin kumallo. Kanta tsaye ta ce, na ƙoshi. Ta taɓi baki tana kallon Ashirin da ya fito. Yana sanye da kaftan ya murza hula dara, yana baza kamshi. Ya ja kujera da ke kusa da ita ya zauna, yana kallon ta ya ce, ina kwana? Kanta tsaye ta ce, lafiya lau. Ya murmusa ya ce, kin tashi lafiya? Ta ce, na yi maka kama ne da wacce ta tashi ba daidai ba. Idan akwai abin da zai dagula min lissafi sai dai haura min ɗaki da kai babu sallama, babu neman izini ballantana ƙwanƙwasa ƙofa. Ta miƙe ta koma ɗaya ɓangaren. Ashe ya hoto ya musu bata lura ba. Ya miƙe ya ce, Ummi zan fita a yi min addu'a. Ummi ta ce, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare. Ashirin mai amsa da amin, ya ɗaga wa ‘yan biyu hannu alamar sai ya dawo, ya juya ya saka wa Salma murmushi, sannan ya wuce motarsa, ta bi bayan shi da harara. Ummi ta ce, Salma, ki ma taimaki ƙunshin? Ta girgiza ta ce, a'a, ba da buƙata. Sai da ‘yan biyu suka matsa sannan ta yadda aka yi mata a hannuwa kaɗai, aka yi mata safa. Kuma ya yi kyau sosai, ya dace da farar fatar ta, wacce har yalo take saboda haske. Fatima ta ce, kai, amma wannan hoton ya yi kyau. Zara ta ce, sun dace da juna. Ummi duba ki gani. Ummi ta kalli majigin wayar ta yi murmushi kawai. Salma ta matsa domin ganin abin da suke kallo a wayar, tana faɗin, me kuke kallo? Ta ware idanu ganin hotonta tare da Ashiram akan DP ɗin wata lambar WhatsApp. Tabbas kafin ya tafi ya ɗauke shi. Ta mishi wayar, yayi Ashiram ta gani akan lambar, akan status ya rubuta, ina ganta a raina, kyawunta yana susutar da ni. Dukkanin lokacin da na ɗora idanuna a kanta, sai in ji tana barazana wa ɗimbin san Jasmine da yake zuciyata. Wannan yarinyar ta tafi da ni. Salma ta zaro idanu, jikinta har rawa yake wajen kwafan lambar wayar. Ta danna mishi kira, ta koma gefe, yana ɗagawa ya kama sunanta, Salma. Abin da ya matuƙar bata mamaki, domin a saninta bata bashi lambar ta ba, ko da yake babu tantama a wajen yan biyu ya samu. Oh, ashe kana da lamba ta. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, eh, kin san aka ce masu ɗan tsuntsu shi yake bin sa da jifa. Ta kalle shi tana faɗin, ita kuma wannan tsuntsuwar ba sakakka ba ce ba, keɓantacciya ce. Na ce ba, yanzu ba an jima ba tun muna shirya juna, tun muna ganin mutuncin juna. Ka hau wasu ka cire hoton ka ɗora akan DP ɗinka da wanda ka saka a status. Ya murmusa tana jiyo sautinsa sannan ya ce, idan na haka me zan samu ladan biya na? Ta kai ce tarniƙe ta. Ta daka mishi tsawa ta ce, na ce maka ka cire hotuna daga inda ka ɗora. Sai ya dariya sannan ya ce, da yake mun tsawa an ce miki tsawa ki za ta razana ni in yanda yake so? Ai dai ne kamar kina rera min waƙa a kunne. Sai ni da kamar susa yake min a kunnuwa. Ta saki ƙaramin ihu ta ce, na ce maka ka cire min hotuna daga kan wayarka. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, hotuna dai. Ji take kamar ta fasko shi daga cikin wayar ta rinƙa falta shi yana gwaruwa da bango. Ta ce da a ce kai ɗaya ne a hoton shine zaka bi ƙirji ka ce hotonka. Amma akwai ne a ciki. Dan haka cire yanzu tun kafin in shayar da kai tsiyan mamaki. Daga ɗayan ɓangaren ya ce, idan kin matsi ki zo ga nan da waya a hannuna, sai ki amsa ki cire da kanki. Ji take da ta fasa ihu, ta sassauta murya ta ce, haba mana, me yasa kake min haka? Kana tsallake iyakar da bai kamata ka tsallake ba. Ina ce tun farko na faɗa maka ba inda ya dace ba ne. Sai da ya murmushi sannan ya ce, Salma kina da kyau. Ta zaro idanu ta ce, subhanallahi. Shi ma idanun ya zaro ya ce, me haka? Kamar wanda ya ashar. Ina son DP ina don haka ba zan cire ba. Idan kin matsi ki zo ki amsa da kanki ki cire. Ƙarshe da ta gaba cirewa zai ba, ta tsinke kiran ta koma inda suke. Ta ce, Ummi zan je in ɗinko hijab tare da su Zara. Ummi ta ce, oke, Allah ya kiyaye hanya.
Fatima, ki ɗauko kuɗi a jakata sai ku yi amfani da su. Fatima da Zahra suka yi murmushi. Fatima ta ce, "Ummi, ki ba mu katin ATM, daga nan sai mu siyayya." Ummi ta dariya irin tasu ta manya ta ce, "In dai wannan ne babu damuwa. Tunda kunshin ya bushe ku wanke ku. Tunda kunshin ya bushe ku wanke ku tafi abinku." Salma da ‘yan biyu suka koma ciki, jim kaɗan suka fito kowace sanye da hijab har ƙasa, suka yi wa Ummi salama suka shige mota. Fatima ce take tuka motar, Zara tana gefenta yayin da Salma take a mazaunin baya. Salma ta ce, "Fatima, kin san inda ake ɗinka hijab?" Fatima ta gyaɗa kai, idanunta akan hanya ta ce, "Eh, wani shopping mall ne. Suna ɗinkawa a ciki, sai mu sayayya kafin su ƙarasa ɗinka miki." Salma ta jinjina kai ta ce, "Okay, amma har da niƙab nake so, da fatan suna da su iri daban-daban." Zara ta amshi zancen da faɗi, "Eh, akwai, babban shopping mall ne." Salma ta gyaɗa kai ba tare da ta ce komai ba. Daga nan babu wanda ya sake magana, har Fatima ta yi fakin aka ta fara wajen siyayyar. Suka fito suka shiga ciki. Bangare daban-daban ne da hawan bene. Bayan ta zaɓi niƙab da take so, ta zaɓi yadi da za a ɗinka mata hijabin. Zara ta ce, "Sis, mu yi shopping kafin su ƙarasa ɗinka miki." Salma ta ce, "Babu damuwa. Mu je kafin ku gama siyayyar sun gama, mun huta zaman jira." Suka yi ta wajen kayan kwalliya, suna tsaye a sama, ‘yan biyu suna duba waya. Salma tana kallon ƙasa, ta idanu huɗu da Sadiq yana kallon ta. Yana sanye ne da kaya suit. Duk da yara mai amma yanzu kyawun sa yana nan. A tare gaban sa yanke ya faɗi yayin da farin ciki ya lulluɓe zuciyarsa. A ɓangaren Salma zulmi ne da fargaba suka cika mata zuciya. Ya ɗaga murya yana kiranta, "Salma." Bata ji abin da ya ce ba, amma ta lura da motsin bakinsa. Ta zaro idanu tana neman wajen ɓuya. Ta yi baya ta bi wani korido ta ɓuya. Da gudu ya haura matattakalan benen wanda yake motsawa zuwa sama, amma duk da haka sai da ya haɗa da dogon taku domin cin mata. Ya zaga daidai inda ya ganta, sai dai babu ita babu alamarta, ta yi ɓatan dabo. Ya dafe kai yana faɗin, "Salma, kada mu yi haka da ke, na wahala da rashin ki, damuwa tana neman kashe ni." Ya ƙarasa wajen ‘yan biyu musu salama, "Salamu alaikum." A tare suka ɗago suna kallon shi, "Wa alaika salam." Da damuwa kwance akan fuska sai ce, "Please, kun ga inda wata mata ta shiga wadda take tsaye a nan? Fara ce haka doguwa, tana sanye da dogon hijabi." Fatima ta yi jim sai kuma ta ce, "Ba mu ganta ba, amma ka duba." Sadiq ya wuce yana duba duba amma bai ganta ba. Zara ta bi shi da kallo tana faɗin, "Ya haɗu fa." Fatima ta jinjina kai, ita ma idanunta a kansa take, "Ƙwarai da gaske ya haɗu. Kowa cici yake nema oho." Sai Salma shi ta tsaya a nan kuma mata ya ce ba ‘yan mata ba. Zara ta ce, "Haka ne." Ta fara waige-waige ganin Salma ba ta wajen. Ta ce, "Ina ta shige ne? Yanzu ba take a nan." Fatima ta ce, "Wataƙila ta koma wajen masu ɗinka hijabin ne." Zara ta ce, "To mu je." A kan hanyar ta zuwa wajen ɗinka hijabin da suke tunanin Salma ta koma, Zara ta sami kiran Salma ta ce, "Ku amshi hijabin ku same ni a mota." Zara ta zare wayar tana faɗa wa Fatima saƙon Salma. Suna ficewa daga wajen, Salma ta fito daga inda ta ɓuya. Tana sauka daga bene tana tafiya tana kare fuskarta. Ta fita harabar waje, ta yi ta shiga mota. Ta haɗa kanta da sitiyari tana tuno komai da ya faru a ranar. A lokacin da yarinyar ta zo da cikin da ya mata. Damuwa da takaicinsa suka cika mata zuciya. Sadiq ya fito yana tafiya a sanye, fuskarsa cike da damuwa. Ya shiga motar sai ya haɗa kansa da sitiyari ya zuru, yana cikin damuwa. Har zuwa wannan lokacin Mumsi tana fushi da shi, ya rasa inda Salma ta shiga. Ya ganta yau amma ta ɓace wa ganinsa kamar ƙiftawar idanu. Yana ɗaga idanu ya hango Zara da Fatima suna fitowa. Jiya kamar ya bi su ya ƙara misalta musu ita, wataƙila su gane tunda a gefen su ya ganta. Wataƙila sun lura da ita. Ya girgiza kai kawai, tunda har ya tambaye sun ce ba su lura da ita ba. Gwara ya haƙura, kada abin ya zama wani abu kaɗan. Ya ja mota sai ya wuce. Fatima tana buɗe ɓangaren direba ta ci karo da Salma. Zara ta ce, "Sai Salma, ke za ki mai da mu ne?" Salma ta gyaɗa kai da sauri ta ce, "Eh, ku shiga mu wuce." Jin da take kamar wacce take kan ƙaya, ta ƙagara su bar wajen, tun bai ƙara ganin ta ba. Haɗuwarta da shi babu abin da zai haifar mata sai damuwa. Ta yi haƙurin zama da shi duk da dukan kawo wuƙa da ya mata, amma ya raba abin da zai saka mata da shi sai neman mata? Haba, butulci da cin amana ya yi yawa. Zara ta zauna a gefenta yayin da Fatima take mazaunin baya. Salma ta murza kiɗin haɗi da tada injin motar ta kama hanyar komawa gidan Ummi. Kusan lokaci ɗaya motar ta shiga gidan tare da motar Ashram. Ta yi hanzari ta buɗe ɓangaren direba ta fito. Ya buɗe motar sai ya fito yana kallon ta yana murmushi. Ya bi bayanta da sauri ya ce, "Salma." Salma ta tsaya cak tare da juyowa tana buga mishi gargaɗi. Babu ɗigo murmushi a fuskarta. "Ka tabbata ka cire hoton nan, ka kuma goge shi daga wayarka. Ina guje maka saka kafar wando ɗaya da ni a gidan nan." Dariya maganar ta bashi, ya zaro waya ya miƙa mata ya ce, "Amsa ki goge da kanki." Tana kai hannu ya sama da wayar. Ta dube shi, duk da ita ma ba baya ba fagen tsayi, amma ya fi ta tsawo nesa ba kusa ba. Ya kanne mata ido tare da ɗaya gira ɗaya ya ce, "Ki fisge wayan mana, Ko ta yi miki tsayi ne, guntuwa? Kiranta da ya guntuwa ya fusatar da ita iyakar fusatarwa. Takaici ya zo mata wuya. Jikinta har cire yake, ta ce, "Me?" Duba da kyau, ka ce abin da ya liƙe maka a idanu. Ko da ka fi ni tsayi, na fi ƙarfin ka kira ni da guntuwa. Ko ka kai tsani tsawo, na fi ƙarfin ka kalle ni ka ce min guntuwa. Tana ta zuba bala'i har yi nasarar ɗaukar su hoto, sai dai ji ta yayi mata hoto yana faɗin, "Inda kike burge ni komai kyau yake miki." Ta girgiza kai tana mai jan ƙofa ta wuce ciki. Ta rage kayan da ke jikinta ta yi wanka. Tunanin Sadiq manne a zuciyarta. Damuwa ta gani akan fuskarsa a lokacin da ya kira sunanta. Duk inda da so yake je tunaninsa daga zuciyarta, amma ta kasa. Ta fito wanka, ta tarar da siyayya da ta yi da hijaban da ta ɗinka akan kujera. Da alama tana wanka in biyu suka shigo mata da su. Ta shirya cikin atamfa ɗinkin umbrella gown. Baki ɗaya suka haɗa dining table suka ci abincin rana. Tana lura da kallon da Ashirin yake mata, sai dai ta taɓe baki kawai tana gunguni ciki-ciki. Da maraice yana zaune a lambin gidan, ta same shi ta ja kujera kusa da shi ta zauna tana faɗin, "Barka da warhaka." Tana yi kamar abin kirki. Ashirin ya murmushi sannan ya ce, "Salama drama queen." Ta ɗauki wayarsa, "Wani ita ce wayarka?" Ta tambaya tana juyawa kamar ta yi mata kyau. Ya gyaɗa kai, ta ce, "Kai, amma tana da kyau." Wannan duk shirinta ne na dabara da ta kitsa mishi domin ta goge hotunan da ke cikin wayarsa. Ashirin ya ce, "Idan kina so sai in siya miki irin ta." Ya gane nufinta, ya ƙyale ta ne kawai ya ga iya gudun ruwanta. "Me yi fatan ɗin?" Ta tambaya. Ya amsa ya cire ya mayan mata. Ya goya hannu a ƙirji yana jiran abin da za ta yi idan ta yi nasarar goge hotunan. Sai da ta shiga WhatsApp ta sauya DP ɗin zuwa hotonsa. Ta goge status da ya da hotonta. Sannan ta koma gallery ta goge gabaki ɗaya hotunan da suke wayar. Ta bi su har trash ta goge su. A take ta murtuke fuska daga murmushin da take mishi. Ta miƙe haɗi da wurga mishi wayar. Ya yi saurin cafewa. Ya kafe ta da idanu. Ta watsa mishi harara kafin ta ja tsaki ta ce, "Daga yau kada ka ƙara ɗauka ta hoto. Ko kuma in haɗa ka da Ummi ta yi min tsakani da kai. Abin yayi yawa. Babu dama in fito sai ka kafe ni da kallo bayan na faɗa maka ka fita daga hanyata. Idan ka ce za ka haɗa hanya da ni, za ka janyo wa kanka damuwa ne. Ka daina damuwar kanka. Ka daina ɗaukar wa kanka zunubi. Gwara ka rabu da ni tun ta arziki kafin ka kai ni bango in yi rashin mutunci a zo ana wallahi tallahi da ni." Ashirin mai ɗan kalle da ya ce, "Wishin aure ne da ke da yake ce min haka?" Da kai ce ya hana ta magana, ta juya kawai ta koma ciki. Daga wannan lokacin ta daina fitowa sosai, ba ta fitowa sai da dalili. Shi ma sai ta rufe fuskarta da takunkumi. Tun daga ranar damuwarta ta dawo mata sabuwa, ganin Sadiq ya ta dawo mata da takaicin abin da ya mata, da kuma san shi da yake makala a zuciyarta. Duk da abin da ya mata, amma san shi yana nan. Ta rasa wani irin so ne haka, kamar wacce mutuwar zuciya ya samu. Tana zaune a ɗaki ta yi zuru, tana zuba hawaye, motsi ta ji, ta sauri ta goge fuskarta tare da daidaita yanayinta. ‘Yan biyu ne suka shigo, ta ƙaƙaro murmushi ta ce, "Da na ji ku shiru na yi tunanin kun fita ne, ina Ummi?" Suka zauna suka saka ta a tsakiya. "Ummi tana gidan biki. Mu ma yanzu za mu wuce asibiti duba Hajjo." Fatima ta sanar da ita. Ta ɗan dube ta ta ce, "Babu kowa ne a gidan?" Fatima ta ce, "Eh, yayi Ashiram ne kaɗai." Tana jin haka ta saka a ranta fita ta same ta. Dan ba za ta yadda su tafi su barta a gidan da shi kaɗai ba. "Yaushe za ku je asibitin?" Ta tambaya. Zara ta ce, "Yanzu zuwa muka yi miki magana ki shirya mu tafi tare." "Oke, bari in shirya." Ta faɗa tana miƙewa ta shiga wanka. Ta jima sannan ta fito, ta shirya cikin atamfa ɗinkin riga da zani, ta saka takalma flat, ta zura dogon hijabi har ƙasa. Ta rufe fuskarta da niqab, sannan ta fito ta same su a falo. Zara ta ɗauki kwano da ke ɗauke da abincin da za su kai asibitin. Ashirin yana zaune a balkoni, yana hango gilmawarsa ya biyo bayan ta, yana mata magana. Ta yi banza da shi kamar wanda yake magana da dutse. Ta ɗauki ajiyarsa ta baiwa iska, ya ƙara sauri har ya wuce ta, ya riga ta zuwa wajen motar, ya buɗe mata ɓangaren direba. Ta dube shi za ta yi magana sai kuma ta tuna ƙannansa ta yi shiru. Ya ci albarkacinsu. Ta shiga ya mai da ƙofa ya rufe yana faɗin, "Ki min tsaraba." Muryar ta ƙasa ƙasa ta ce, "A'a, sai dai in gingimo maka dukkanin abin da na ci karo da shi a hanya, ƙarewa tsaraba." Zara ta zauna a ɓangaren mai zaman banza yayin da Fatima take a baya. Asirin ya ɗaga masa hannu da murmushi akan fuskar sai ya ce, "Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare. Salma, ki kula min da kanki." Banda ƙannansa da suke wajen da babu abin da zai hana ta tsarka masa yawo. Idan ya so dan nacinsa dole ya fita daga lamarinta. Ta saki siririn tsaki ta ja motar ta danna hon. Mai gadi ya buɗe mata gate ta danna waje. Sai da ta ɗauki hanya sannan ta ce, "Wani asibiti ne?" Fatima ta faɗa mata. Salma ta ƙwalalo idanu waje yayin da gaban ta ya ba da ras. Jin asibitin da aka taɓa kwantar da Abba ne. Tana fakin suka fito suka shiga ciki. Suna tafiya tana tuna abubuwan da suka faru a yayin da take jinya Abba. Suna tafiya ne ta wani ɓangare yayin da Sadiq yake tahowa ta ɗayan ɓangaren. Wato suna kusantar juna.
Shi ke wasu ɗin da aka kwantar da mara lafiya ya daidai da ƙurewarsa, yana tafiya a sanyaye. Ya buɗe wani ofis ya shiga. Da sallama suka shiga ward ɗin, wata farar mata ce kwance akan gadon marasa lafiya da ƙarin ruwa a hannunta. Yayin da matashiyar budurwa da take kyauta da san diyar ta ce, take zaune akan farar kujera tana jera mata sannu. Suka zauna suna mata sannu da jiki. Ya jiki? Da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Amin. Zara ta ajiye kwandon abincin da suka zo da shi. Salma jinta take kamar tana kan ƙaya. Ba ta san Dokta ko Sadiq wani ya ganta. Ta tabbata idan Sadiq ya ganta, ta yi kaɗan ya bata ta kubce mishi. Sai dai idan ta gudu ne daga nesa. Shi kuma dakta ta tabbatar da idan ya ganta zai faɗa mishi, musamman idan yana da labarin tafiyarta. Ta rasa dalilin da ya saka take jin faɗuwar gaba. Hankalinta ya dugun zuma. Sun jima sannan suka yi min sallama suka fito. Fatima da Zara ne a gaba, Salma tana bayan su. Sadiq ya bullo daga wani ɓangare, ya zuba musu idanu yana kallon Salma da ke bayan su. Iska ya sama da niqab ɗin da take sanye da shi, fuskarta ta bayyana. Ta ware idanu tana kallon shi, ta yi tsaye ta kasa gaba ta kasa baya. Daga inda yake ce, "Salma." Salma ta yi ta yi baya da sauri ta gudu ta ɓuya a bayan wani gini. Sadiq ya ruga da gudu, ya fangaje Zara ya wuce, ta yi taga-taga saura kaɗan ta yi warwasa a ƙasa. Fatima ta tare ta, suka juya tare da binsa da kallo cike da takaici. Fatima ta ce, "Kamar mutumin da ya mana magana a shopping mall." Zara ta gama kulewa ta ce, "Shine." Fatima ta ce, "Kai, anya ko kansa ɗaya?" Ta ƙarasa magana tana kallon yadda yake kaiwa da komowa nesa da su, kamar yana neman wani abu. Zara ta sake siririn tsaki ta ce, "Ba shi da hankali. Idan ban da hauka mu wannan bangazar da hannu kusa faɗuwa a ƙasa amma bai tsaya ba." Ai ya ci kai kawai. Suka yi tres an kara da Salma ba ta tare da su. Suna mamaki ina kuma ta shiga yanzu. Suka juya da sauri amma babu ita babu alamarta, kamar wacce ta yi batan dabo. Yanzu suke tafi tana bayansu amma kafin su ankara ta bata, su rasta inda ta yi. Su riƙe dawo da baya yana dube-dube, ya tsaya inda suke yana nuna musu majigin wayarsa. "Please, ina kuka wannan matar ta shiga?" Fatima ta kalli Zara suka taɓa baki tare da kawar da kai, ba tare da ya samu tagomashin da za su kalli wayar ba. Ya dube su da mamaki ganin abin da suka yi, domin san bai tuna ya bangaje Zara ba. Zara ta ji hannun Fatima suka wuce, suna zuwa mota suka tarar babu Salma. Ganin ɓata wa kansa lokaci yake, ya koma ta sama inda zai iya ganin mai fita da mai shiga. Ya take lamba yana tsumayinta. Babu jimawa ta fito daga maɓoyarta, tana tafiya sauri sauri gudu gudu ta faɗa mota. Sadiq zaro idanu tare da janyo wayarsa yana ƙoƙarin kiran wata lamba. Sai dai ina ya makara, tuni motar ta fice daga harabar asibitin. Ya durƙushe akan gwiwoyinsa tare da fasa ihu ya ce, "Salma, me yasa zaki min haka bayan kin san ina son ki? Ki tsaya in baki uzuri na mana. Duk da ba uzuri ba ne amma bayan jin sa na yadda ki min dukkan hukuncin da ya dace da ni." Ya lalace a wajen yana sambatu kamar wanda ya zautu. Salma ta sauke ajiyar zuciya, Fatima ta ce, "Ina tunanin wannan mutumin baya da hankali." Zara ta buga tsaki tana jin takaicin bangaje ta da ya wuce, tana neman ta ci ƙasa. Ta ce, "Babu mamaki, ki duba yadda ya bangaje ni, na kusa faɗuwa, amma ya wuce ko a jikinsa. Shi ne har ya iya dawo yana wani nuna mana hoto, wani kun ga wannan? Asalin cin kan kenan. Kun kalli hoton?" Salma ta tambaya da sauri. Da yanda gaban da yake dukan da ta tabbatar da ya fi na uku uku sai dai takwas takwas. Zara ta yi ƙofa tana hararar wajen kamar shi ne a wajen ta ce, "Banza muka da shi muka baiwa iska ajiyarsa. Ko kallon waya ba mi ba. Ba ki ga yadda ya bangaje ni ba, kuma ya wuce. Shi ne dawo ba kunya yana tambayar mu." Salma ta sauke ajiyar zuciya, jin ta kuɓuta tunda ba su kalli wayar ba. Balantana su ga hotonta ne yake nuna musu. Tana fakin a wajen ajiye motoci suka fito suka shige ciki. Washe gari suna zaune a falo, Ashirin mai sauko daga bene yana faɗin, "Ku zo ku raka ni gidan Antimami daga nan mu wuce Islamiyya." Idanunsa akan da yake maganar, duk da ba ita yake faɗawa ba. Fatima ta ce, "Sai Salma, tashi mu shirya mu tafi." Salma ta mai da hankalinta akan wayarta ta ce, "A'a, ku je abinku, Allah ya kiyaye hanya." Fatima ta naɗe hannuwa ta ce, "Ni ba zan je ba." Ita ma Zara abin da take nan ta ce, "Ni ma ba za ni ba." A cikin mai ɗan kalle ta ce, "Kin ga Salma, kada mu yi haka da ke. Za ki kora min ɗan rakiya." Salma ta rasa yadda za ta yi da su. Ba ta ce ba ta son ta yi domin gujewa haɗuwa da Sadiq, amma ƙarfi da yaji sun ɗaure ta da jijiyoyin jikinta akan fitarsu. Amma duk da haka bata karaya ba ta ce, "Ummi, kin ga sun haɗe min kai ko?" Ummi ta murmusa ta ce, "Ni ma dai idan ba su bi shi ba zan ce laifinki ne." Salma ta dafe kai tana faɗin, "Shikenan ai tunda ba ni da mai shigan mu. Bari in tashi mu tafi tunda kun haɗe min kai." Ta miƙe tare da kallon jikinta. A baya ce yar Turkish. Ta yane mayafinta wanda ya sako ya rufe har zuwa ƙirjinta. Ta mai da wata niƙaf ta rufe daga saman hancinta zuwa ƙasa, yayin da idanuwanta zuwa sama suke a buɗe. Ta saka takalma marasa tudu. Suka yi wa Ummi sallama suka fita. Suna zuwa wajen mota.
Ya buɗe mata ɓangaren mai zaman banza. Tana sane da ita ya buɗe mawa, ta kamar bata lura ba, ta buɗe mazaunin baya ta shiga. Zara ta zauna a ɓangaren mai zaman banza, yayin da Fatima ta zauna a baya tare da Salma. Wani ƙaton gida ya fara zuwa da su, daga nan suka wuce sayayya. Suka zage suka jiri kaya sosai, suka fito, yayin da ma'aikatan wajen suka biyo su da manya-manyan ledoji waɗanda suke ɗauke da tambarin mall ɗin. Fatima da Zara suka yi guf suka shige baya, suka rufe. Sun shammace ta, ji ta kamar ta zanduma ihu. Ta buɗe ɓangaren mai zaman banza ta shiga. Ashirin mai sakan mata murmushi ya kalli waje, haɗi da sakin siririn tsaki. Ya rufa sai danna motar waje, wanda ya daidai da shigowar motar Sadiq. Yana juyo da kansa ya hango Salma a gaban motar da yake gilashin a buɗe yake. Da sauri ya bayar da motar sa ya bi bayan su. Ya sha gaban sa ya fito yana nufin ɓangaren da take. Fuskar sa ɗauke da tsantsar damuwa. A lokacin da Sadiq ya shiga gaban su, Ashirin ya sauri ya taka birki, saura kaɗan su babzu. Suka yi salati suna duba wani mahaukacin da ya musu wannan tarewar, kamar motar masu laifi. Kanta wani irin sarawa, ganin yana tado mata damuwar da ya cusa mata. Da kuma dukan kawo wuƙa da ya mata a lokacin da ya dawo a bige ya sha abar. Fatima ta ce, kamar wannan mahaukacin. Zara ta ce, babu shakka kuwa shi ne. Kamar mayawancin zaki yake darfafo motar, yana zuwa biyu wata wata bai balle murfin ya janyo Salma. Fatima da Zara suka fito a rikice. Zara ta kira sunanta da ƙarfi, idanu a waje ganin ta muƙadda mata. Salma! Da ƙunar ya ce, Salma, me suka kike min haka ne? Da aure ne akan ki amma kika fita kika bani bayan komai ya faru ke ce sanadi? Ta fuske hannunta tana mishi kallon kai kuma ina ka sani. Tana mishi kallon anya kuwa kanka ɗaya? Ta ce malam me haka? Za ka riƙe min hannu kana min wasu maganganu. Kanka ɗaya kuwa? A daidai lokacin Ashirin ya fito, ina tambayar ta, Salma kin san shi ne? Salma ta juya tana mishi kallon raini ta ce, wace irin magana ce wannan? Haka nan kawai ya zo ya riƙe min hannu sannan ka zuba mishi idanu kana tambaya ta inda na san shi. Ashirin ya shiga tsakaninsu, gani yana neman ƙara riƙe mata hannu ya ce, malam me haka? Baka cikin hankalinka ne zaka riƙa riƙe wa ɗayan mutane hannu? Sadiq ya ce, matata ce. Salma ta katse shi da sauri jin zai ballo mata balli. Ta tabbata Ummi na samun labari akan aurenta za ta fatattake ta da koma gidan shi. Wace ce matarka? A ina ka sani? Sadiq ya ƙara nufarta, ta yi bayar da sauri ta ɓuya a bayan Ashirin. Tana faɗin, ya Ashirin me haka ne? Kana gani ne ma yake ƙara taɓa min hannu? Kamar zai kuka ce, Salma, kada ki min haka. Komai ne ya faru ke ce sanadi. Ashirin mai haɗe rai yana faɗin, da alama mahaukaci ne. Zara ta ce da alama kam. Fatima ta ce, babu mamaki fitowa ya danginsa ba su sani ba. Tana rufe baki Salma ta ɗora da faɗin. Dube shi, kai bai maka kama da ɗan shaye-shaye ba? Ina jin abin ya sha take faɗa mishi ƙarya da gaskiya. Sadiq ya taras a wajen. Ya kafe ta da idanu, jin furcin da ya fito daga bakinta. Duk ba ƙarya take faɗa ba, amma sai yake ganin ya cancanci ta yi mishi kara. Ashirin mai fusgo shi tare da ture shi gefe. Ya durƙushe ya dafe saitin zuciyarsa yana tari. Suka shige mota suka wuce. Ya miƙe da kyar ya wuce motarsa. Sai dai abin baƙin ciki ya ga ta yi faci, ya durƙushe a ƙasa ya fasa ihu. Alhamdulillah, to yanzu kai gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 12. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Naku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.